Al'umma yanzu suka lalace, yanda muka tsinci kanmu, faɗan da aka yi a wannan unguwa kwana 3 ana zubar da jini, ana tayarwa da al'umma hankali, wasu yara ƙanana wanda duka daga shekara 25 ko 23 abin da ya ƙasa ne, ka rasa ina iyayensu suke. Waɗannan yaran da suka yo dandazo suke kisa da ranar Allah. Kullum ina faɗa, matuƙar gwamnati bata tsaya ba, matuƙar iyaye ba su tsaya ba, matuƙar al'umman gari ba su tsaya ba, to wannan garin fa da muke gani sai ya gagare mu zama. Muna ganin kamar wasa. Duk nan sadda aka yi hijira layukan nan, ba a taɓa hijira aka bar gida ba tun lokacin Tatsine sai a wannan 'yan kwanakin, kuma yara ƙanana da makamai da takubba da gariyo da sanduna suna sarar junansu, suna kashe junansu. Tun daga rana Asabar, Ladi har Litinin ana wannan gumurzu, ba dare ba rana. In aka fara faɗa tun ƙarfe 12 sai an kai har asuba ana bugawa. Duk da yake daga ƙarshe gwamnati sun yi ƙoƙari, musamman ciyaman na Fagge Local Government, Allah ya saka mashi alkhairi, da mataimakinsa, sun tsaya, sun zo da hukumomin tsaro, sun yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. To amma ba koma za a yi a zauna ba. Ya kamata gwamnati ta zaƙulo waɗannan yaran, duk muna ganin su a bidiyo. Idan ina wanda suka yi kisan rana Asabar, duk an gan su a bidiyo. Gwamnati, yau da shugaban ƙasa ko gwamnan Kano aka zaga, da sun zaƙulo shi. Ya kamata gwamnati su fito da waɗannan yaran. Ina yaran da duk karamo kamara ta bayyanar da su, 'yan nan Fagge da 'yan Ƙoƙi da wanda ma suka gayyato daga Rijiyar Lemo da Kurna da cikin birni da Ƙofar Mata, ya kamata a bi su a tsince su. Ana zaune lafiyan nan, ya kamata ku bi su ku tsince mana su. Wayanda yara ƙanana za ku kai shi rehabilitation center, ku kai su. Manya-manyan duk ku kashe su, ku harbe su a huta. Domin wannan babban bala'i ne. Idan har ba mu yi wannan ba, wallahi wani lokaci ba za mu zauna a garin nan ba. A cikin satin nan unguwa nawa? Wajen unguwa 10 aka yi wannan faɗa da tashin hankali, kuma duk muna kallo. To kaga wajibi ne ga gwamnati ta san abin da za ta yi. Yaran nan lalle lalle daga nan har sallah a bisa a tsince su, domin an san su. Duk unguwar, duk nan Fagge ka kama mutum 100, ka tafi Ƙoƙi da sauransu ka tsinci mutum 100, ka tafi Kurna, Rijiyar Lemo ka tsinci mutum 100, aƙalla ka haɗa mutum 1000 a birnin Kano aka daina ganin su, to abubuwa za su sassautu. Domin daman mashaya ne, yawa daga cikin su fa ƙwaƙwalwarsu ba su da amfani a society, iyayensu ma sun san bai su da amfani. Wani da yawa daga cikin su in suka ji labarin, uba ya ji labarin ya mutu, sai dai ya farin ciki domin an rage mishi bala'i da tension. Ba su da wani amfani a cikin al'umma. Ya kamata a tsince su. Duk ma abin da gwamnati za ta yi musu, ta yi musu. Saboda bala'in da muka gani, da bala'in da muka ji, da bala'in da iyayenmu da yayyenmu da ƴan uwanmu suka gani, Allah kaɗai ya sani. Da yawa masu ji hawan jini har yanzu da ya tashi bai sauko ba tun wannan lokacin. Saboda yara ƙanana suna yawo da makamai fulla-fulla. Sannan abu na biyu, bayan gwamnati, ina kuma iyaye? Ya kamata iyaye, duk wanda ka san kana da wani ɗa kankararre, ka kama shi da kanka ka kai shi gidan gyaran hali ko ka kai shi wajen rehabilitation center. To babban matsalar, wasu da yawa daga cikin iyayen ba su san ci da shan yara ba. Haihuwa kawai suke babu wata manufa, ƙyanƙyasa kawai suke, daɗin jima'i suka je, accidentally aka samu 'ya'yan, aka ba ruwansu da su. To wannan shine babban bala'i. Wannan yaron kuma shi zai hana ka shiga aljanna, saboda ka kawo shi duniya ya zama bala'i kuma ka ƙyale shi. Ba wani kana ganin ɗanka yana ƙwatan waya, ɗan daba da makami a hannu, wai baka miƙa shi hukumar tsaro ba. Ba abin da zaka cewa Allah. Kai, wasu ma ɗaurewa ƴaƴan, in ka ce ma ƴaƴansu lalatattu ne, faɗa ake da su. Ka duba wani jahilci. Ka haifo al'umma bala'i da masifa, kuma ka hana wannan bala'in da masifan a yi maganinsa. Haka iyaye, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ba zai iya ɗaukar ƴaƴa, nauyin ƴaƴa da kare su, don Allah ya daina haihuwa. Ni ba ga amfanin haihuwar nan ta Hausawa ba.
Ba wani wanda ya ce wai manzon Allah wai ya ce wai in talauci ya yawa ka ƙara aure. Ba inda manzon Allah ya faɗa. Ba wanda aka ce ƙara aure sai mai iko. Haka babu wani amfanin wannan haihuwar yuyu ɗin da muke, wanda ga sunan sun zame mana bala'i. Muna ta ƙyanƙyasa malam, kamar 'ya'yan tantabaru. Wa ba abin da za mu iya musu, ba mu shirya musu komai ba a duniya. Dan Allah iyaye ku daina ƙyanƙyasa haka, ku ƙyale kawai. Domin ba ta da wani amfani wannan 'ya'yan da ake haifa. A kashi 100 da kyar za a samu kashi 5 wanda za su amfani al'umma, duk 99 bara gurbi ne kuke zubo mana a duniya, matansu da mazansu kuwa. Ya kamata mu san abin da za mu yi, iyaye mu tsaya, kowa ya tsaya ya ɗauki haƙƙin da yake kansa ya kula da 'ya'yansa. Society, al'umma ya kamata su tsaya. Kullum ina faɗa, na sha faɗa a nan gurin. Waɗannan manya-manyan kantina da wannan kasuwannin, kasuwar 'yan taya da kasuwar gareji da ƙofar Wambai da Kantin Kwari da Wafa, wai don me ba za ku sai bindigogi ba? Ya kamata duk ku sai bindigogi. Yaranku da suke muku aikin tsaron shago, ku kai gwamnati ta musu training, ku ajiye bindigogin a kantinanku. Da irin wannan ya taso, 'yan taya mu ji sun fito mana da mutum 10 zaratan samari da bindiga a hannunsu. Ogiba Store ɗin nan, mu ga sun fito mana da mutum huɗu da bindiga a hannunsu. Wafa mu samu mutum 10 da bindiga a hannunsu. Ƙofar Wambai mu samu mutum 10 da bindiga a hannunsu. Duk yaron da ya kai wa wani shago ko wani hari, ku tashe shi daga aiki. Ku kashe mutum 10 ko 20, ku ga za su ƙara fitowa. Wai me yasa muke haka ne? Nawa ce bindigar? Da lasisinsa za ku saye ta. Ku kare dukiyarku, ku kare al'ummarku. Ku duba ku ga yadda aka kashe mutane, yadda aka ɗebar wa mutane dukiya. Ga yaro ƙarami mai shago ya yi asarar sama da miliyan 5 a shagonsa. Haka ake ebe kuɗin mutane. Ka rasa to, ba za mu shirya, ku je ku samu 'yan kasuwa a Lagos, Inyamurai. Inyamurai a Lagos duk bala'in Yaraba ba su isa su yi kasuwancinsu ba. Sun sayi bindigogi. Da faɗa ya tashi za su fito da bindigoginsu zagaye kasuwarsu, ba wanda ya isa isa. Yanzu nan faɗa in ya tashi baka isa ka shiga Sabon Gari ba. Duk suna da bindigoginsu, duk fitowa za su yi. Tunda da ana musu, aka yi musu ɗaya, biyu, uku, da yake masu hankali ne suka gane. Yanzu faɗa ya tashi ka iya shiga Sabon Gari ka gani. Ka iya shiga unguwar Onitsha ɗin nan, ba za ta shigu ba. Inyamurai ne za su fito wajen 100 da bindigogi su kare dukiyarsu. To dan mu ba za mu kare dukiyarmu ba? Yaran fa gabaki ɗayansu adda ne kawai da gora a hannunsu. Mutum biyu uku ma suka tsaya da bindiga a wannan layin, suka tashi mutum biyar daga tun kana kwana Abbatuwa, daga 'yan taya nan za a harbi mutum biyu. Shikenan sun baje, ba za su ƙara dawowa ba. Domin ba su da wani amfani waɗannan yaran. Ya kamata dai shugabannin kasuwannin nan, ba kawai shugabancin kasuwa ba, ku tsaya ku tsara kanku waɗannan abubuwan. Domin yanzu siyasa za a shiga. Kun ga jiya dai a tabbatar da Abba, kun ga makaman da aka fito da shi. Kun ji a taron Kwankwaso, kun ga makaman da ya tara na 5 miliyan menene. Waɗannan mugayen 'yan siyasa za su yi ta tara wannan yaran da makamai. Daga nan har a yi zaɓe, duk taron siyasar da aka yi sai an yi ƙwace, sai an fito da makamai. To mu kuma haka za mu zauna? Makaman da na gani jiya a hanyar ƙofar gidan rediyon Kano, in kai me kai ka ce yaƙi ne ake na basasa. Ni ban ma san sanda na tambaya wai gwamna ne za a yi confirmation ɗinsa. Makaman da muka gani lokacin da aka yi taron macin mutum miliyan 5 na Kwankwaso. Daman su ne babban musibanmu. Da Gandujiya Kwankwasiya ne, su ne babban masifanmu na makamai da 'yan daba da rasa hana Kano zaman lafiya. Yanzu sun yo juyi, sun yi wani cakuɗe, wancan ya koma can, wancan ya koma can. Hikidin da baƙin cikin ya ƙara ƙaruwa a kansu. Saboda ba abin da suka sani sai neman mulki, ba zaman lafiyar al'ummarsu ba. Na can sun an yi wani irin zakuɗai. In ma kai talaka kana ganin kai wai su kake wa, to ga yanda ake. Yau Abba ya koma Ganduje, Gawuna ya koma Kwankwaso. Gobe kuma baka san yanda za a yi je ba. Yau mun Sulangaran da 'yan Kwankwasiya suka fi jin kowa haushi, suka matsirara, wanda suke ganin shi hana su sun zaɓe, yau shine mataimakin gwamnan su.
Da yake kai mahaukaci ne, kana nan kana ta faɗa sakare tinkiya, kana nan kana wai Gandujiya da Kwankwasiya. Malam, ka rasa mutanen da kawai kamar ma ba hankali a jikinku. Wallahi yanda ka san babu hankali da tunani a jikin ma haka muke. Dan me za ku biya waɗannan 'yan siyasa? Wata tsiya suka mana in da talauci? Tun daga 99 zuwa yanzu me aka mana in da talauci? Kullun nutsa mu ƙasa ake, ba wani magana ci gaba, ba wani bambanci a tsakaninsu, APC su da PDP su, ADC su da kowace tsiya, duk wani alphabet da suka haɗa aikin banza ne. Mutanen banza su ne 99%, ɓarayi 'yan iska da suka talautar da mu, suka tsanya mu cikin tsiya, kowa yake ji a jikinsa. Waɗannan su ne abin da suke har yanzu wai suna tara mutane, da yake sun samu talaka dabbobi jakkai wanda ba su san hali, ba su san hankalin kansu ba. Har yanzu mutanen nan duk talaucin da muke ciki wai suna tara mutane. Haka ya kamata mu ɗauko, tunda wannan kamfen ɗin za a yi sai ya fi na baya zafi, domin akwai hikidin wannan ya mun butulci, wannan ya mun butulci. Naka kasuwanni dukkan ku tanadi, duk wani yaro da ya ɗau makami yayo zai shagon ka, ka fito da bindiga ka harbe shi, saboda babu wani dalili. Za mu zauna cikin ƙasƙanci, mu zama irin Brazil. Kullum a wannan majalisi na faɗa muku, a Brazil sadda ta kai fa banditiri ɗin urban banditry, 'yan bandit na cikin gari a Brazil, sadda ya zamanto wallahi a helicopter ake yawo a cikin birnin Brazil, baka isa ka hau mota ba. 'Ya'yan manya in za a kai su makaranta zuwa ofis, sai dai helicopter ya zo ya sauka a kan ɗakin ɗin gidanka, ya ɗauke ka ya kai ka ofis, ya ɗauki a ɗakin ɗin gidanka, ya ɗauki yara ya kai su makaranta. Mai ƙaramin ƙarfi in zai zo a tafi makaranta, sai ka sa motocin soja a baya, mota a baya, sannan a kai.